Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
To fa, wannan ya shiga firgici ko kuma mummunan mafarki akan matarsa, domin yana tunanin za ta iya aikata komai akan Habiba.
Bai kamata hankalin ki gushe akan maganar nan. Bai kamata ki ɗauki abin da babu shi ba, har ya sa ki tsanantawa wacce kuke zaune tare, ki tsanantawa kanki, ki tsanantawa mijinki. Kin manta da hakki da kuma haɗarin da yake tare da bijirewa maganganuna? Ya kamata a ce ki tsaya ki nazari, ki dawo hayyacinki.
Au, ashe har yanzu da sauran kalmomi da suka rage a bakinka wanda zaka kare kanka? Ai idan mafarki kake, gwara ka farka. Don kuwa babu zaman lafiya a cikin gidan nan, zaman lafiya ya nisanta da gidan nan. Ba za ka taɓa samun zaman lafiya a cikin gidan nan ba sai wannan muguwar ta fita ta bar gidan nan.
Ki daina kallon Habiba har ki ce mata muguwa, saboda ke ce mai kare ta, duniya ma kuma ta shaida haka.
A da kenan, lokacin da ban san ita kara da kiyashi bane. Amma yanzu da na san ta dabaibaye sirri na, dole na ga bayanta.
Ya kamata ki gane cewa wannan tunanin naki wani tunani ne na gaibu, na zato kike ɗauka kike gaskata shi. Ke kanki kin san cewa ba ni da wani kogi da zan je in shayar da kaina ruwan soyayya face naki kogin, wadda lokacin da nake fama da kishi kika shayar da ni.
Zato? Wane irin zato kuma? Abinda idanuwa na suka kalle min, kunnuwa na suka jiye min, na ganka a ɗakinta kana rarrashinta, me za ka gaya min?
Hakika na tafka babban kuskure da na shiga ɗakinta har nake mata wannan magana.
Au, sai yanzu ka san cewa ka tafka babban kuskure? Ai da za ka san ka tafka babban kuskure ba, sai ka bar ta a cikin gidan nan tana zama tukunna ka gane cewa ka tafka babban kuskure.
Kamar yadda na faɗa muku a baya, wannan shiri sunansa Baƙo. Ku duba yadda ya ba ta hujjoji akan abin da ya sa ya shiga ɗakin Habiba, wato wacce suka taimakawa domin ta zauna ta gushewa damuwarta. To amma da yake mata mata ne, bata gamsu da duk hujjojin da ya bata ba. Gashi nan ya shiga tashin hankali da fargaba akan abin da ya yi da niyyar taimako. To dama dai kuma kun sani mata haka suke. Ita mace za ta iya yin kishi ma da ƙanwarta, uwa ɗaya uba ɗaya, domin biyan buƙatarta. To yanzu dai gashi yana cikin wani yanayi, yana cikin damuwa, matarsa ta ƙi tsayawa ta fahimce shi, wanda kuma a ƙa'ida ya kamata a ce mace tana da fahimta sosai akan mijinta akan komai, domin ta san me zai iya aikatawa, ta kuma san abin da ba zai iya aikatawa ba. Rashin tsayawa a fahimci juna ka iya haifar da rikici da kuma tashin hankali a cikin gidan aure, wanda a ƙarshe zai iya zama sanadiyyar mutuwar auren gaba ɗaya. Ina ganin ya kamata idan har miji mace ta same shi da wani abu da ya shafi laifi, to sai su zauna su fahimci juna, su yi doguwar tattaunawa don su gano bakin zaren. Yanzu ta matsa akan sai an sallami wannan baiwar Allah wacce a baya ita ce take kare ta, wanda kuma a halin yanzu idan har aka sallami wannan baiwar Allah, ba a san wane yanayi za ta shiga ba, sannan kuma ba a san ina za ta je ba ko kuma ina za ta koma ba. Shi kuma ya yi ne da zummar taimako. To amma da yake su mata akan biyan buƙatar su ba rai ba a bakin komai yake ba, in ji Bahaushe. Ita ba ta damu ba sai an kore ta. Tana tunanin cewa ko wata alaƙa ta sirri za ta iya shiga tsakanin Habiba da mijinta. Mu dai da ku mu ci gaba da tsayawa muna fuskantar wannan fim, muna karantar wannan fim ɗin. Wannan audio muna yi muku shi ne don ƙarawa wannan fim daraja da martaba da kuma ƙara fahimtarsa da yadda za ku kalle shi yadda ya kamata. Ba wai muna yin shi ne don mu ɓata muku ba, a'a, muna yi ne don mu faranta muku. Mu ci gaba da kallon wannan fim tare da ku don samun amsoshin waɗannan tambayoyin da namu da muka kawo. Habiba fa tana cikin damuwa domin wannan maganar ta hana ta sukuni, halin da take ciki ya hana ta sukuni. Wai shin me yake damun ma Habiba? Wai menene ma matsalar Habiba? Ya kamata mu san ainihin takamaimai matsalar Habiba, kuma wace ce ma Habiban nan? Shin a baya wace ce? Wane ne uban ɗan nan? Wannan su ne tambayoyin da suka cika min zuciya. Na san kuma da kuke kallon wannan fim, lallai tambayoyin nan sun cika muku zuciya, kuma ya kamata mu gano menene musabbabin zamanta kuma menene musabbabin damuwarta. Me yasa ba ta bar musu gida su zauna lafiya ba? Ina ganin cewa ya kamata mu san waɗannan amsoshin tambayoyin. Wannan shine ainihin abin da ya faru da Habiba.
Habiba, ke lokacin farin ciki kuma na ga fuskanki a ɗaure haka?
Rukayya ke. Kin fi kowa sanin irin halin da nake ciki. Auren da na yi ba don ina son shi na aure shi ba. Kawai na bi umarnin iyayena saboda gudun saɓa musu. Ba na da kwanciyar hankali. Kawai dai ni ɗin ce a zaune, amma jikina kamar ba tare yake da ni.
To me yasa kika bari aka ɗaura muku aure?
Kawai na yi hakan ne saboda gujewa fushin iyayena. Kin ga su suka haife ni, ya zama dole in musu biyayya kuma in yi haƙuri da dukkan sharuɗin da suka gindaya mu.
To kin ga kamar yadda kika yarda da ƙaddara, kika yi musu biyayya, kika aure shi. Haka nan za ki yi haƙuri, ki zauna da shi. Kin ga mijin aurenki ne, kuma aljanna kina ƙarƙashin ƙafarsa. Don haka haƙuri za ki yi ki zauna.
To, a gaskiya ba zan iya ba. Don wallahi, wallahi ba zai taɓa samun abin da yake so ba.
A'a Habiba, kar ki yi haka. Mijinki ne, ta ƙarƙashinsa za ki samu aljannanki. Ki yi haƙuri.
Allah ya sa zuciyata za ta iya haƙura.
To Allah ya sa. Ai wannan shi ne auren. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da zaman aurenki.
To, ni na san cewa dai wannan kukan da kike yi ba kukan wai kewa ce ta rabuwa da gidanku ba. Amarya ce. Ikon Allah. To wannan wace irin amarya ce saboda Allah? Ke kin zo kina ta barka kuka kuma kina cikin ɗakin mijinki ne, ai farin ciki kamata ki yabi ba saboda Allah. Ba koke koke ba, me amfanin kukan nan ne?
Na fi kowa sanin dalilin kukana. Na fi kowa sanin irin zaluncin da ka aikata maka aure ne.
Zalunci? Yanzu saboda Allah Habiba, auren naki da nai shine zalunci? Yanzu ni yadda nake tsofai tsofai da ni a ce na yi zalunci akan aurenki? Ba fa na ne shi da fasikanci ba ne. Magana ce ta aure, kuma an yi auren nan ga kin tare ɗakin ciki. Me zalunci a ciki?
Ai zaluncin da ka aikata mun ya fi girman ka aikata fasikanci da ni. Da ni ba farin ciki na ba ne a ce ya aure sa'ar mahaifina. Kuma wallahi, wallahi babu kai babu zaman lafiya a cikin gidan nan har abada. Kuma duk abin da kake nema ba za ka taɓa samu a gurina ba. Azzalumi kawai.
To kina ta koke koke ba fa mutuwa aka bai wannan koke koken. Habiba.
Kana ni ba Ai wallahi gara mutuwa da wannan ranar da nake ciki. Ta fiye min kwanciyar hankali.
Na zo ne akan maganar Habiba saboda gaskiya fi sabilillahi ni lamarin nan ya bani mamaki. Wato tunda Habiba ta tare Sai ya zamana kawai tana ta bijiro da wasu ɗabi'u haka irin yadda ka san ma ba ta taɓa mallakar hankali a duniya ba. Rigimar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban.
Subhanallah.
Kuma babban abin takaici, wato tun da Habibar tare, ni dai ba taɓa yadda ta saurare ni ba.
Habiba?
Habiba.
Subhanallah.
Sai dai kawai ta ringa ɗora min rigingimu iri-iri. Yanzu jiya ko rintsa ban yi ba.
Subhanallah.
Ko rintsa ban yi ba, yadda ka san Habiba za ta doke ni haka ta ringa yi. To, ni sai mamaki ya kama ni. Na ce to gara in zo in yi muku bayani. Shin wai ko kuna da masaniya cewa ma Habiba ba ta ƙaunata ne, amma kuma aka ɗaura min aure da ita?
Alhaji, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ka haifi yaro dai baka haifi halinsa ba. Yi haƙuri. Bari mu magana da uwarta.
Amma dai gaskiya lokuta da dama iyaye sukan yi kuskure wajen aura wa 'yarsu mutumin da ba su fahimci juna ba kuma baya son ta, domin shi ne babban maƙasudin abin da ke kawo rashin zaman lafiya a cikin zamantakewar aure.
Yanzu yarinyar nan abin da ta aikata kenan?
Yanzu abin da za a yi, Alhaji, ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri. Ba mu san haka al'amarin yake ba. Amma in Allah ya yarda, a matsayinmu na iyayenta, za mu yi ƙoƙari mu ga duk mun gyara al'amarin in Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Ƙara haƙuri.
Ka yi haƙuri. In dai hanni na haife ta a cikina ko sai na saita wannan lamarin. Zan zo in same ta, ka yi haƙuri. Insha Allahu za ka ga abin da zai biyo baya.
Allah ya tsawai. Amin. Allah ya tsawai. Amin. Mun gode, Alhaji.
Amin, ni zan koma. To ba da
Ka lafiya. Allah ya kiyaye.
Gode a gaida gida. Kaga irin ta abin da nake gaya maki. Shi yasa fa tun da za a haɗa auren na ce ma ka yi ta. Yaran yanzu ba sa son manyan mutane.
Gaskiya.
Sun fi son yara 'yan uwansu je can su yi ta shirme. Saboda gudun irin wannan abu.
Albasa dai ba ta halin ruwa ba. Hakika albasa ba ta halin ruwa ba wannan abu da kai. Allah ya sauke.
Salamu alaikum. A'a. A'a. Wa. Bismillahir Rahman. Habiba kenan. Yaya Habiba, na shigo na yi sallama kuma ko an samu ba za a yi ba.
Amma alaikum salam.
Yawwa. Haba Habiba. Kuma shigowa ta na ga kina ɗan kalle kallon ki kina ta fara'a, amma daga shigowa kuma sai ke kawai daga nan sai kuma ki haɗa rai.
Ban ga dama ba. Kuma babu wanda ya isa ya sani in yi abin da ban niyya ba.
Habiba. Yanzu ke Habiba, saboda Allah. Ke yanzu ba za ki sadu da ba. Kina nan gidan aure, gidan mijinki, saboda Allah. Ai ya kamata a ce tunda har Allah ya sa an riga an yi auren nan mun tare, ai bai kamata ki riga irin wannan ba.
Kai ka fi kowa sanin haka. Kai ka fi kowa sanin irin zaluncin da ka aikata min ka aure ni.
Zalunci? Ina makin kina maganar zaluncin nan. Habiba, da amincewa ki fa kai auren nan. Kuma amma kiya ce na yi zalunci ne?
Wallahi ba zan daina ci maka mutunci ba sai ranar da ka daina kallo na a matsayin matarka. Kuma ina son ka sani akwai ranar da za ta zo wadda kowa sai ya da na sanin aurena da kai.
Kin fa bar wayarki a nan? Zan ajiye miki, na shigo da ita.
Matsa ki bani.
Sannu da zuwa, ina wuni?
Ban yi ni ba. Na ce miki ban yi ni ba ko? Mara kunyar banza, fitsararriya. Wallahi tallahi baki haihu ba. A cikin mu dai har da zaki mana haka, wallahi baki haihu ba.
Umma, me kuma ya faru?
Ubanki da uwarki su suka faru.
Ashe duk tsawatan miki da muke yi, ki bi mijinki sau da ƙafa, ashe magana banza muke yi, baki ɗauke ta ba. Idan har baki gyara halinki ba ko, da ni da mahaifinki gaba ɗaya mun yi fushi da ki.
Na shiga uku, Umma. Idan kuka yi fushi da ni, ina zan sa kaina?
Yadda kike tunani ina za ki sa kanki, to haka kazalika aljannaki tana ƙarƙashin ƙafan mijinki. Sai kin bi shi sau da ƙafa tukuna zai ɗaga miki shi.
Na bijirewa gujewa saɓa ma umarnin Abba ne da kuma hushin Ubangiji. Amma daidai da rana ɗaya ban taɓa jin sansa a cikin zuciyata. Kuma ban ji zafin ƙiyayyarsa ba sai da aka kana a cikin gidan nan. Wallahi Umma, na yi bakin ƙoƙari na in ga na bi shi mun zauna lafiya. Amma daidai da rana ɗaya da na waye gari na buɗe idanu na gani a cikin gidan, sai in ji kamar an caka min mashi a cikin zuciyata.
To, na ji. Ga shawara da zan baki. Duk lokacin da haka ya faɗo miki a zuciya, ki lazimci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ki ji sanyi a zuciyarki. Kuma daga yau, kan mu sake jin makamanci irin wannan ya kuma faruwa. Kin ji abin da na gaya miki?
Ah, Habiba. Ya aka haihu a ragaya? Ke da muka bar ki kina mutsu-mutsu, ba kya son sa?
Rukayya kenan. Kin fi kowa sanin irin matsalolin da aka samu a baya. Kawai na amince da hakan ne saboda gujewa saɓa ma umarnin iyayena. Da kuma irin faɗan da Umma ta zo ta yi min.
Ko ke fa? Ba gashi an samu abin arziki ba? Allah ya sauke ki lafiya.
Kin ga. Saurara. Kar ki ci gaba da ɓata min rai. Ban taɓa sanin cewa ke maƙiyata bace sai yau. Ban taɓa sanin ba kya buƙatar kwanciyar hankali na ba sai yau. Mutumin da na fi tsana a rayuwa ta wanda gara mutuwa ta da shi. Har ki zo kina mu wani addu'a Allah sauke ni lafiya? Kin ga. Idan kin zo ne don ki ɓata min rai, kawai ki tafi inda za ki je.
To menene abin rigima? Ai dama abin da ake so kenan. Kin ga da ke da shi, ai ya zama ɗaya.
Ya isa.
Allah ya baki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki. Ya zumunci. Ba rakiya?
Babu.
Allah ya baki haƙuri.
Amma ba gaskiya Alhaji. Abincin nan yayi daɗi. Wannan shi ke tabbatar min da cewar kuna zaman lafiya a gidan nan.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah. Amma to dai gashi har Allah ya kaddara an kai ga samun juna biyu. Tana ɗauke da ciki, amma yarinyar nan duk ranta ta da tsiyarta a cikin gidan nan. Gaba ɗaya sai in ji gidan ya min zafi, na rasa inda zan sa kaina.
Wai a hakan?
A hakan ba. To amma da dama dama dai, da dama dama. Amma dai har yanzu gaskiya jiya yau.
San abubuwa irin wannan fa dole sai dai haƙuri.
Habiba, da Allah a kawo mana kindirman nan mai sanyi mana.
Ba za a kawo ba. Ko dan ba kai kake zirga-zirgar da nake a cikin gidan nan ba. Ai kana da kafafuwa, ka je ka ɗauko.
To, na sani dai akwai kosawa saboda halin da ke ciki. Amma ana son zirga-zirga, ana son ku motsa jikinku. Ai likitoci ma suna ta bayani cewa ana son masu juna biyu su dinga motsa jikinsu don a samu a rabu lafiya.
Kai yanzu a tunaninka har kana tunanin zan iya son in rabu da abin da ke cikin ciki na lafiya? Ko Dan kana tunanin mun zama ɗaya ne da ni da kai. Kar ka manta. Ba na son ka na aure ka. Kawai ina yin wasu abubuwa ne saboda gujewa saba ma umarnin Ubangiji da kuma gujewa umarnin mahaifana. Bari ka ce in gaya maka. Wallahi, wallahi zan iya kashe ɗanka ko ƴarka. Kuma in kashe ka ko da ku zan rasa raina. Ko kana musun haka ne? Da ka bashi na nuna masa. Na nuna mashi abin da nake faɗa gaskiya ne. Kuma kai ma kanka ka zama shaida.
Lallai wannan yanayin da aka shiga ba ƙaramin mummunan yanayi ba ne ba, kuma lallai lallai matan nan za ta iya aikata komai akan wannan mijin. Domin duk macen da ta furta kalmar kisa, to ina tabbatar maka da cewa ƙarshen ƙiyayya ta faru. Idan ka tuna a baya babarta ta faɗa cewa yaran nan ba sa ƙaunar manyan mutane, kuma yanzu gashi har tana cewa za ta iya kashe shi, ta kashe ɗan da ke cikinta. To kuwa duk macen da ta iya kashe ɗan da ta ɗauki nauyin cikinsa ba tare da ta ji wani abu ba, to lallai lallai zama da wannan matan ma ni a tunanina bai zama alkhairi ba. Amma kuma ban sani ba ko masu kallo na suna ganin cewa wannan ya kamata ya ci gaba da zama da ita ko kuma ya sake ta. To amma ba mu sani ba, tun daga abokinsa wanda abin ya faru a gabansa, ko zai iya ba shi shawarar da ya kamata. Mu ci gaba da kallo tare da ku don mu gano amsan tambayar.
Wato, ni ba abin ya ban mamaki. Saboda na ɗauka yadda musamman mu'amala auren ta shiga tsakanin. Ta saki jikinta. Na yi zaton ta manta da komai. Ban ɗauka cewa yarinyar na haka take.
Wato inspector, wannan ita ce irin barazana da nake ta fama da ita a cikin gidan nan. Wannan ne yasa ma yawa yawan lokuta ni ban cika son wani ya zo ce zai kawo min ziyara ba. Saboda ina gudun kada ya ga irin wannan al'amuran.
Haba. Ni shawara nake so in baka shine ka ci gaba da haƙuri akan wanda kake yi. Har Allah ya sauke ta lafiya. Idan Allah ya sauke ta lafiya, idan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, falillahi alhamdu. Idan kuma aka samu akasin haka, to duk matakin da zaka ɗauka a kanta sai ka ɗauka.
Amma da sauran rina aka ba. Inspector, na gode. Na gode da wannan ziyarar da ka ba.
Ba wani abu.
Na gode ƙwarai da gaske. Wannan yana mun cewa baka manta da kuruciyar mu ba. Na gode ƙwarai.
Ai babu wani abu Allah.
Amma da Allah ka yi haƙuri da abin da ka gani.
Kaki, da Allah ka manta da wannan abu. Haba. Ba wani abu insha Allah. Ni kai zan ba haƙuri kuma ci gaba da haƙuri. Amma dai you must be careful saboda yanda yarinya take ƙoƙarin ɗaukan makami. Ka kiyaye.
Na gode.
To fa, ashe inspector ma ya san komai. Abokinsa ne ma, kusan duk abin da yake faruwa ma ya sani. Cap, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, akwai sauran rina a kaba.
Malam Kamal. Lokacin da Alhaji ke raye da kai tunanin tafiya can garinku domin yin ziyara, shin ko ka bar Alhaji da iyalinsa a cikin wani yanayi na rashin fahimta tsakaninsa da iyalansa?
Gaskiya, yallaɓai, ni ban bar wani abu na rashin fahimtuwa tsakanin Alhaji da matarsa ba. Illa dai abin da dama na sani, ko kuma in ce kowa ya sani, na ainihin rashin jituwa da kuma zafafan kalamai da suke fita.
Ka ce zafafan kalamai. Shin ba ka ga wannan kalaman ba za su iya haddasa wani abu ba?
Ai, dama dole ne kalamai zafafa za su iya haddasa komai.
To ko a cikin su waye ke wannan zafafan kalmomi haka?
To, ai wannan Ai kowa ya san maganar a bayyane take. Ainihin ita matarsa daga bakinta wannan kalamai ke fitowa.
Malam Kamal, mutane da yawa suna ta surutai dangane da alaƙar ku da Alhaji Ilo, saboda irin yanayin da suka ga shakuwar ku. Shin ita wannan shakuwar akwai wata alaƙa ce ta jini ko kuma ya kawo ta haka?
Gaskiya ne. Mutane da yawa suna ainihin wannan maganganun, amma babu wata alaƙa ta jini ko dangantaka tsakanina da Alhaji illa abin da na gaya maka, amincewa. Wannan ce ma ta sa da na ji irin kisan gillan da aka yi masa, shi ne ya sa ni na maza na taho don yin ainihin ta'aziyya.
Alhaji Dauda, ina jin ka.
Abin da na zo da shi, Alhaji.
Na'am.
Shawara ce. Na ya kamata a ce ko dai ka dawo da matarka ko kuma kai wani auren, Alhaji. Saboda zama hakan bai dace da kai ba, Alhaji.
To, gaskiya ne abin da ka faɗa. Amma Alhaji Dauda, gaskiya fi sabilillahi ne dai magana dawo da Jidda gidana gaskiya ba ta gabana. Kai ka san irin ƙwarban da aka sha.
Gaskiya ne.
Jidda ba ta da tarbiyya. Kuma ka ga irin rabuwar da aka yi. Yaushe zan dawo da ita gidana wannan? Ai ba zai yiwu in dawo da ita gidana ba.
Amma dai duk da haka ya kamata a ce kai wani auren, Alhaji. Saboda girma ne ya riga ya zo. Kuma ko dan ma a samu magaji, Alhaji, ai.
Eh.
Shi na ganin ai a daure aure.
To Alhaji Dauda, yanzu in na kamba mu aure na ce zan yi, wa zan samu wacce za ta yarda ta aure ni mu zo mu zauna ita a gidan nan?
Wannan abu mai sauƙi, Alhaji. Wannan ai ya kwana gidan sauƙi. Ga 'yar wajena, Habiba.
Habiba.
Wannan ta gama jami'a ta kuma kama aiki ba.
Alhaji Dauda, ba za a ce a'a ba. Amma dai Habiba za ta yarda ta aure ni tsofa tsofa da ni?
A me zai hana, Alhaji? Ai abun a hannunmu yake, in Allah ya so ba za ta ki ba. In maganar da muka gindaya mata ba za ta wuce shi.
To, amma dai zan duba yiwuwar haka din.
Ai ya dace.
Eh, amma ina jinjina al'amarin, ina jinjina maganar auren yarinya.
Ai ba komai, Alhaji.
Amma dai zan duba.
Komai.
Wa alaikum salam. Yawwa. Lafiya lau.
Barka da yamma.
Yawwa, sannu da zuwa.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla. Ni baƙo ne, Alhaji. Nake neman abin da zan ci ko in sha ko da kunu ne.
To kai baƙo ne kai?
Alhaji, zuwan kenan. Kuma nake ta fama da yunwa, ba ni da kowa.
Ka zo neman aiki ba ka da kowa, baka san kowa ba. Ikon Allah.
To, fa ina ganin Alhaji Dauda, tunda abin ya zama haka ne, wannan mai mun ban ruwan fulawa dama ai kaga ya tafi gida bai da ba.
Na'am.
Ai ba a bar wannan ya wuce ba.
Haka.
A bawan Allah, me sunanka?
Ni sunana Kamal.
Kamar sunanka?
Kamal.
To, za ka iya yin ban ruwan fulawa haka?
Ƙwarai ku, Alhaji.
To.
Ai shi na fito nema ni.
To.
Ai komai na samu ni zan.
Shikenan. Ina ganin ai ta kwana gidan sauƙi. Kana ji? Ka koma can jikin waccan gate din. Inda za ka ga mai gadi yana nan a zaune. Kana ji? To ka je ka same shi ka ce masa na turo ka. Ka nemi zai baka guri ka zauna kafin a baka masauki a nuna ma ayyukan da za ka yi.
Allah saka da Allah saka da.
To madalla. Madalla.
Can wajen mai gadi.
Wannan dai bakin gate din da Madalla.
To, na gode.
Alhaji Allah.
Sai da To ya za a yi?
Ya gore ma. Kaga wani kuma gashi ya zo.
To ga baƙo dai ya samu aiki, domin alhajin nan mutumin kirki ne. Baƙo ya zama ɗan gida. To mu dama abin da muka sani a zamanin da, idan ka zo ma baƙo, ka zo gari, ka zo ka gabatar da kanka, za a samu wani mutumin kirki ya ɗauke ka ya ajiye ka a gidansa. To yanzu ga shi Alhaji ya ajiye wannan baƙon, wanda da dukkan alamu ina zargin anya ko ba wannan baƙon ne ya zama silar mutuwar Alhaji ba ake zargin matarsa.
Da lafiya.
Lallai lallai akwai wani sabon yanayi a cikin wannan shiri. In dai har mun yi haƙuri mun ci gaba da kallon wannan shiri tare da ku, to tabbas na san za mu ilmantu, za mu ƙaru, Za mu samu abubuwan da ba ma tunani, za mu samu ilimin rayuwa, domin wannan shiri yana ɗauke da wani sabon salo wanda ba kasafai muka fiye ganin shi a cikin shirin fina-finan Hausa ba, kuma abu ne wanda yake faruwa a rayuwa ta zahiri, domin kana ɗaukan mutum da zuciya ɗaya domin ka taimake shi, sannan a ƙarshe ya zo ya ci amanarka, wanda kusan ya zama ruwan dare a wannan zamanin da muke ciki. Mu dai kawai mu yi jimirin tsayawa mu ci gaba da kallon wannan shiri tare da ku don gano ainihin abin da ke faruwa a cikin wannan shiri Hausa Sinima.
Salamu alaikum. Kamal, a wuce ka je ka mata a kicin. To, je ka mata cikin kicin.
Kai, kar ka shiga min kicin.
To Hajiya, to.
Aje nan. Ba na son ka dinga shiga min kicin.
Bismillahirrahmanirrahim. Me ya gabi ba?
Na sha faɗa maka ba na sai ya dinga shigan min kicin. Falo ɗin da ma fa ba a san raina yake zama ba.
Habiba kenan. To amma yanzu kin banda abinki? Menene aibin Kamal saboda Allah? Eh? Bawan Allah na tunda ya zo gidan nan, ni ban taɓa kama shi da wata almundahana ba. Bai taɓa ha'inta ta ba, ban taɓa kama shi da wani ha'inci bai da ƙwayar zarra ba. Ba za ki dinga masa irin wannan.
Ni dai na faɗa maka, ya sake shigan min kicin ba na so.
Alhaji, wai ya labarin harkar gwal?
Wato Alhaji, ka san shi gwal dukiya ce da take ajiye maimakon ajiyar tsabar kuɗi. Don ko ba da riba ma ana ajiye gwal.
Ashe harka ce ta manyan masu kuɗi ba ƙanana ba.
To, kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake, ko da yake ma wanda aka yi domin shi a ya ni wannan zancen ku ne.
Ni abin da nake so idan ma so yake yi ci, Alhaji Adamu, ka faɗa masa wannan zobe ni kawai karɓarsa kawai zan yi. Na riga na an gama komai, kuɗi zan biya kuɗin karɓa, menene na ba a ciki kuma?
Ka ce ashe tuni ma ni an gama ina waje ɗaya ban san abin da ake ba.
Kwarai kuwa.
Haka ne?
Mun gama kuma abin da na saye shi naira miliyan 7 na saye shi da 600,000. Eh, na ɗauka cewa ko ma za ka nema maka wata la'ada.
Ina na san abin da yake akwai.
Ya ka ɗau?
Allah Alhaji.
Yawwa. To ya an ci komai ko?
Alhamdulillah.
To wasu na babbar jaka.
Ya babban nan.
Ita ce babbar?
Ita ce babbar.
To in ka shiga.
To.
Ita wannan babbar sai ka ba wa Habiba.
Wannan kenan.
Eh.
To ita kuma
wannan karamar kuma a buɗe fridge na ka zuba mun duk abin da yake ciki, ka zuba mun a cikin fridge.
To akwai kaya dama a ciki.
Eh, ba komai ai da kayan gaggawa sun cika aika ka san dai me za ka yi kawai.
To shi.
Eh. Sannan ka shiga kuma ka wuce can cikin bedroom ɗin.
To.
Ka gane?
To.
Gefen gadona za ga wata bakar jaka sai ka ɗauko ka ita.
Bakar jaka.
Bakar jaka eh, a gefen gado.
Insha Allah.
Eh. Yau.
Haba Alhaji. Wannan ai ganganci ne. Ya za a yi ka buɗe sirrinka kuma sirrin naka ma ga ɗan aikinka wanda baka ma san asalinsa ba?
Ma dai ka faɗa. Abin ya ɗaure mun kai ba ƙanƙani.
To me abin ɗaure kai a ciki? In dai magana kuke akan wannan Kamal. In dai magana kuke akan sa. Kaga wannan? Wato wannan yaran amincinsa da gaskiyarsa, inda a ce duk ƙasar nan gaba ɗaya kai duk duniya inda za a samu irin wa'annan to za a zauna lafiya, ba abin da zai faru. Domin ka gan shi nan tun da nake da shi daidai da ƙwayar zarra, daidai da lokacin gani ban taɓa kama shi da wani ha'inci ba. Ka gan shi nan.
Haka ne.
Ai Allah na tuba, wannan kuɗin zuwan ma da muke magana.
Ƙarshen ta kawai ni zuwa zan tura shi zan yi kawai ya je banki ya fidda kuɗi ya je ya kawo. Ai ba wani abu nan ba ne.
Amma gaskiya Alhaji, ya aka kai saurin amince masa?
Ah, ai ba wani abu ne ya jawo. Ka gane nan? Ni saboda kawai na riga na aminta da shi ne 100% akan abubuwa da dama.
Ka ne Alhaji, amma ba girin girin ba. Mai a riƙa yi a hankali. Ba duk baƙo ake sakin jiki da shi. Ai shawara ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ka yafe mu.
A'a, Tuba na isa ba.
shawara ce.
Ni sauran
Kaji kaɗan kenan daga cikin irin dangantaka ta da Alhaji ta shakuwa.
Kuka. Allah da ya ji gaishe. Allah ya masa rahama. Mu kuma Allah ya ba mu ikon gane abin da muke so mu gane.
Habiba, ki yi haƙuri akan abin da ya faru a baya.
Ba komai, komai ya riga ya wuce. Allah ma muna yi masa laifi ya yafe mana, balantana ni. Ba komai, komai ya riga ya wuce wallahi.
Sannan kuma ki yi haƙuri dangane da yadda zaman ki ya kasance a gidan nan. Ki cire damuwar da ke tsakanin da Aisha.
Ta yaya zan yi na wanke kaina daga zargin da Aisha take min? Ta yaya zan yi na goge kaina daga duhu da Aisha take gani nawa? Bancin kuma mutanen nan sun gama min komai a rayuwa. Su ne mutanen da suka yi ƙoƙari suka fidda ni daga cikin halakar da nake ciki, kuma suka yi ƙoƙari suka fidda ni daga cikin damuwar da nake ciki.
Za ki iya wanke kanki cikin ruwan sanyi idan kika kama ƙafa da ni, domin babu wacce Aisha take jin maganarta duk garin nan sama da ni. Amma sai kin sanar da ni sirrin wani abu guda ɗaya.
Kina ganin idan na yi ƙoƙari na gaya miki sirri na, za ki yi ƙoƙari ki wanke ni daga zargin da Aisha take min?
Wannan shi ya fi komai sirri.
Eh, tashi ki ba mu waje. Bakar munafuka. Butulu.
Ba Aisha. Ya za a ki ringa jifanta da wa'annan munanan kalamai?
Ƙarya na mata, ko kuwa? Ƙarya na mata. Hafsat kinga, akan wannan tsintacciyar magen za mu raba gyare da ke. Sai ki zo guri ki zo da ita kuna hira da ita. Akan me? Mai dalili?
Kinga, Allah ba ki haƙuri.
Haba, haba.
Taimakona ya fita ni daga hali mai muni. Allah ya bashi lada, wa zai taimako na ya ji ƙaina. Mai taimako bai ƙarewa, na Allah bai yankewa. Duniya ta juyawa, rayuwa ta sauyawa, walwala ta ƙarewa, jin daɗi yankewa. Allah ka fi da mu matsala, ka fi da mu ya Allah.
Habiba, kin san abin da ya sa na kawo ki nan wurin? Wuri ne na natsuwa, na nishaɗi. Wuri ne da ya kamata ki bani labarin duk abin da yake damun ki a yau. Habiba, ba kuka za ki yi.
Ba. Ita ma ba ki ciki. Ina kuma kika ji sai. Ba dai fita kike ki bar yarinya ta ki tana haka ba.
Mun ɗan je unguwa ne.
Hafsa. Dan Allah da Allah. Ki tsoron Allah. Kar ki ɗauke ta ki ce ki jefa ta a wannan bakar hanyar.
Ka yi haƙuri.
Ni dai na gaya miki. Ki ji tsoron Allah.
Lokaci ya yi da Habiba za ta fuskanci hukuncin da san mijinta.
Wannan abu da sauƙi.
Abin da ya sa nake son ki samu wannan zoben a hannuna.
Wato malam, duniya ta lalace, shi mugu ba shi da kama gaba ɗaya. Kai ka yi taimako, kana ganin cewa ka taimaki mutum, za ka gina rayuwarsa, kana tare da shi, ka fito masa ka bayyana sirrinka domin kana tunanin ba zai cutar da kai ba. Kana ma tunanin cewa idan har za ka shiga wata masifa, wannan mutumin shine zai rai da fata wajen ganin cewa ya fitar da kai. Amma dai ashe zancen ba haka yake ba. Shine ma dai yake so ya ga ya ga bayanka, ya mallaki duk wata dukiya da kai ka sha wahala ka tara, alhalin baka san shi ba, bai san ka ba. Ka ɗauko shi ka taimaki rayuwarsa, ba zai haƙuri shi ma har lokacin da Allah zai ba shi rabonsa ko kuma nashi haƙƙin ba. Amma sai gashi wannan mutumin shi ne yake ƙoƙarin ya cutar da kai. Shin me yake shirin faruwa a wannan shiri? Wane ne wannan mutumin?
Ya dai ina miki magana Amira yake mun irin wannan.
An yi maka. Ban faɗa maka ka ƙara saurara ta ba. Je ka nemi daidai kai, ni ba yar iska bace ba, je ka nemi yar iska daidai kai.
Ki kuma ce mun Amira.
An ce maka ɗan iska. An ce maka ɗan iska.
Ina fa gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ma fa ya kashe wannan matar. Wannan wani irin rashin imani ne. Ashe wannan mugun mutum ne ya zo ya shiga jikin wannan Alaji. Waɗannan irin su ne irin ta'asar da ya aikata a baya kafin ma ya zo ya shiga jikin alajin. Lallai dole dama haka zai kasance. Dole ya nemi rayuwar Alaji. Yanzu dai na san masu kallo kun gane amsar tambayar da na ringa yi a baya. Shin wa ya kashe wannan Alaji, mai ribarsa? Ashe babban yaron Alaji, makusancin Alaji, shine ya kashe shi. Gashi nan shi kuma a yanzu wannan dattijo da alamu mabarashi ya gane shi, ya gane irin ta'asar da ya a baya. Shin wannan dattijo zai tona masa asiri ko kuma yana kokwanto wajen gane shi? Mu ci gaba da jimirin kallon wannan shiri don gano wannan amsoshi na wannan mugun mutumi, ko kuma in ce mugun baƙon. Lallai wannan baƙo bai zo da alkhairi ba.
Ya Hujjaj.
Wato lokaci yayi. Yawwa.
Ah, that's great.
Ai ka san mazubin na musamman.
Gaskiya ne. Ah, interesting. Ai dama ka yi mun bayani. Wai wai wai, gaskiya ne. Ah, kuma yayi. Kuma yayi. Yayi kyau. To, ga magana cikon
Ba dan ba mu.
A hawa kashi komai. Haba, kuna ba na gaya maka duk abin da zan gabatar. In dai da kamar ba wani. Ba shi kamar. Eh,
To yawwa, matsala ai.
Wato wannan naira miliyan 3.
Tunda
Ba ma na san ku da ko kun fi son dala.
Ta fi Alaji.
To naira miliyan 3 ne. A ka san dama kuɗin ai gaba ɗaya miliyan 7 ne da dubu 600. To ga A ba za a haɗa.
Alhaji, baka manta ba. Godiya nake yi, Alhaji.
To ai sai mu zauna ka ƙirga tukuna sannan mu.
Ba Alhaji. Tsakanin ni da kai ai babu wannan. Hawa Alhaji, yau muka fara yin harka?
To shikenan.
Eh, ba matsala.
Za a juga, za a juga.
Yanzu aka yi godiya.
To, alhamdulillah. Ah, alhamdulillah. Yaya kasuwa? To, alhamdulillah. To ma da.
Ya faɗi.
Lafiya.
Wai Kamal, Ni na so in tambaye ka.
Na Alhaji. To Alhaji.
Wai yaushe ne ya kamata a ce kai za ka je ganin gida ne domin ka je ga 'yan uwanka da iyaye?
Wallahi Alhaji, dama ina da niyya. To abin da ya sa bari ne wai dai dan kwana biyu haka dai, sai ne tunanin sati mai zuwa zan je gida.
In ka tashi tafiya, in ka ga ya rage kamar saura kimanin kwana 3 ko 2, to ka sanar da ni. Sai a shirya maka yan tsaraba ko?
Na gode Alhaji. Ana ta dai ɗawainiya da mu. Ni ba abin da zan ce sai dai godiya. Duk abin da ake waɗa an mun ane mun kuma. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Yaya wannan kamar ya shigo kuwa?
A jiya saka ba?
Wa alaikum salam. Kamar Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa. Alhamdulillah. Dama yanzu nan nake zancen ka. Yaya, ka dai shirya ko? An shirya za ta tafi?
Sai tafiya.
To alhamdulillah. Akwai wasu kayan da na sa aka shirya, ka gansu?
Eh, na ga kayan Alhaji.
Yawwa. To naka ne.
Gaba ɗaya Alhaji.
Gaba ɗayansu. Ka tafi da su a matsayin tsaraba.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan magabata.
Amin. Allah ya kiyaye.
Na gode, jiya ka aike ni Alhaji. Na karɓo kuɗi. To ne maka magana sai ka ce in dakata.
Oh, a su ma wannan naka ne.
Kuɗin fa Alhaji.
Eh, tafi da su, su ma naka ne.
Ani ba abin da zan ce Alhaji sai dai in ce Allah saka da alheri, dai in ta addu'a. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Na ba ku lafiya.
Madalla.
Na ba ku lafiya.
Allah ya kiyaye.
Hajiya. To na baki lafiya.
A gaida na gaba. Allah raka taki gobe.
Baƙo halinka daban ne, ni ne maka dare, sai kai kuma kai mini rana.
Wannan shine ainihin abin da ya faru a daren da ake tunanin baƙo ya tafi. Ashe baƙo bai tafi ba, ko kuma in ce baƙo ya tafi, baƙo ya dawo. Domin me? Yana da wata mummunar manufa a zuciyarsa inda yake yunƙurin kawo wa Alhajin hari a tsakar dare. Amma kuma abin mamaki, Alhaji fa ya farka kuma ya gane shi, har ma ya yi masa magana akan cewa dama bai tafi ba. Lallai wannan shine an maka rana kai kuma ka yi dare. Wannan baƙon ba alkhairi ba ne ba, kuma lallai rashin imaninsa da rashin mutuncinsa ya kai maƙura.
Alhaji fa ya gane shi, me zai faru?
Kamal. Daman baka tafi ba ne? To me ma kake yanzu a cikin ɗakin na a wannan lokacin? Oh. So bai na ka biyo kenan.
Ba kai karya ba Alhaji. Ba ni shi.
Yaro yaro ne. Yaro man kaza. Amma kamar ka bani mamaki. Yanda aka yi kasa kanka a cikin wannan rashin mutuncin. Ka bani mamaki ƙwarai da gaske.
Alhaji, yau ba ranar dogon zance ba ce, ba ni zobe.
Gashi nan a hannuna.
Ba ni shi, ka fanshi ranka.
Sai dai ka nuna min mutunci da cin amana ka so karɓa.
Haka ce?
Kwarai kuwa. Kamal. Habiba. Kamal. Kamal. Mo. Kamal. Kamal.
Cabɗi can. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ya kashe mijinta. Kuma kafin mijin ya cika, ya faɗa mata cewa shi ne ya kashe ta. Zai batta da ranta ne ko ba zai batta ba? Wannan dalilin ya sa ya bi ta a guje wajen yunƙurin ganin cewa ita ma sai ya hallaka ta, ya raba ta da duniya. Yanzu ko imani ba shi da shi, me ribarsa na yunƙurin kashe ta? Wannan shine dalilin gudun da take yi a farkon fim.
Kai ne?
Su na kashe ta. Tun daga wannan lokacin aikin ta ne, kuma tun daga wannan lokacin sake ganin wannan sani. Sai wannan lokacin da na ga wannan mutum wanda nake. Idan haka ne sai na yanke shawara tattara faɗa abin da ta sani tsallake mu ƙasar nan shi ne ba.
Ai kuma na tunanin za ka iya tsallake wannan laifin da. Of course.
An dawo.
Bari in shiga ban ɗaki fitsari.
Ki je ki mutu. Wannan wai ni ba ban fahimce ki ba. Da Allah warware mu.
Ina sa in gaya ma, ni ba karuwa ba ce. Na yi amfani ne da salo na aiki na ka ganna a wannan sirri. Amma ba karuwa.
Aiki nan Aiki na ne.
Ku shigo.
Kamar ya su shigo.
Kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya rak na mai kaya.
Ina son ƙara sanar ma cewa ni ba karuwa ba ce. Wannan wayar da ta ana can headquarter ana recording.
Thank you. Well done job.
Well done, my boss.
Gaskiya ba abin da zan iya cewa. Habiba, dan Allah dan Annabi ki yafe min abubuwan da na aikata. Na san na aikata babban kuskure a baya. Dan Allah ki yafe min, ba komai.
Na yafe miki, ni da ki min laifi ba. Ya ce ƙoƙarin ceto ne kika yi ƙoƙarin Allah ya yafe mini baki ɗaya. Hafsa, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi irin wannan taimakon da kika yi. Da kuma kika yi ƙoƙari kika wanke ni daga idon jama'a suka gane cewa ba ni na kashe mijina. Ke ma Allah ya saka miki da alkhairi.
Kar ki damu. Mu taimako aikinmu ne. Mu gode wa Allah.
Allah shi ne abin. Na gode miki wanke na idon mutane.
Allah mun gode ma. Habiba. Lillahi Allah mun gode ma. Alhaji. Alhamdulillah mun gode Allah.
Mun gode.
Mun gode.
Mun gode, mun gode.
Allah saka da alheri.
Ba dangane da magana Habiba. Ba dai magana.
Ai ba komai. Ba komai. Ba komai, ba komai. Mun gode wallahi. Ai ba shi. Allah ya jagora. Allah ya tsare.
Gode.
Madalla.
Kai sanan da ka kai su.
To mun gode.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.